Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ainihin rana ta Litinin, 22 ga watan ainihin Safar, shekara ta 1444, wanda daidai da 19 ga watan 9, shekara ta 2000 da ainihin 22. A cikin wannan fejin namu ko shafinmu na Ammar Abu Okasha, inda muka saba gabatar da lokaci zuwa lokaci karatu akan littafin Talkhis Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila taslimi ka'annaka taraha, na Sheikh Muhaddis Muhammad Nasiruddin Al-Albani. ‘Yan uwa, a darasinmu na biyar da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi hukuncin yin sallah a tsaye ko a zaune, ko kuma hukuncin haɗa sallah tsakanin tsayuwa da zama. Yau insha Allah a wannan darasin namu na shida za mu bayana kan misali hukuncin as-salatu fi ni'al, hukuncin yin sallah a saman takalma, ma'ana hukuncin yin sallah da takalmi. ‘Yan uwa, mala ya ce waya juzu lahu an yaqifa hafiyan, ya halitta mai sallah yayi sallarsa babu takalmi, kama ya juzu lahu an yusalli munta'ila, kama yanda ya halatta yayi sallah da takalmansa. Ma'ana ya halatta mutum ya sallah ba takalmi, kamar yanda yake ya halatta ya sallah da ainihin mai takalmi. Bayani malam zai yi a nan gaba. Yace wal afdalu, abin da yafi kyau, an yusalliya taratan hakaza wa taratan hakaza. Yace sai dai abin da yake il préférable, abin da yafi kyau shine wata rana ya sallah ba takalmin sa, wata rana kuma ya sallah da mai ainihin mai takalmi. Abin da yafi kenan. Ba a so kenan ka kau kullun sallah takalmi, kullun sallah takalmi, kamar yadda ba a so kullun sallah ba takalmi. A so wani lokaci ka samu ka tabbaka wannan sunna, ka samu takalmin ka mai kyau, ba mai dauda ba, sabo ne ko kuma ba sabo, ka dan wanke, saboda yanzu akwai tafi mai kyau, kada ka bata mutane tafi, ka shiga takalmin ka yi sallah. Ya halatta wannan. Yace hasbama tayassar lahu, gwalgwadon abin da ya ba sa iko. An gane, gwalgwadon ikonsa. Shine misali za a ɗauka misali kana cikin gona akwai ƙayayuwa, to a nan wurin sai dole sai ka cire takalmin ka sallah. In ka cire zaka iya taka kaya ka jimu, ka gane wurin sai kai me ka sa mai takalmin ka. Haka misalin mutumin da ke sahara, akwai zafin rana, idan ya fita takalmin zai iya cutuwa saboda zafin rana. Kaga nan gurin me sai sa takalmin, shine hasaba ma tayassar lahu. An gane ko? Ma la fala takallafu lubsahu ma lis salati. Yace ba dora mutum ba dole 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 ya sa takalmi zai sallah. Yace kaman mi wala khal'ahuma, haka ba a tilasta mutum ba dole dole sai ya cire takalmi. Da haka in sa yin sallah takalmi ba bala'i ba ne, sunna ce mustahab, ma'ana sunna ce da ake so a raya ta. Da haka ba bala'i ba ne. Kada kuma ka zo a lokacin cikin jama'ar da mutane ana so su koyi farlan sallan ma ne, ana so su san sallah ita karan kanta, su san muhimmancin ta, su riƙa yin ma sallah din, kai kuma ka zo garam garam da takalka shiga ka ba su sallah, ka rikita musu ƙwallo ƙwallo. Mutum ne so yanzu ya yana so ya san sallan ma akwai jahilci, akwai kaza, kaga ba zai fahimce ka ba. To haka mutum ya sa idan zai tabbaka sunnan ba, mana sunna zaka tukawa mutane bayani bisa ilmi. Akwai da zaka samu da yawa sana wannan garaja kawai sallar kalmi sunna ne, amma kuma mutane wanda suke jahilai ba su ma fahimci addinin bai zo, ana buƙatar su fahimci farlan arwallan ne ma, ko su fahimci sallan ma, sai kuma ka masa takalmi, kaga abin wanda ke bako ba su fahimta ba. Kenan da haka ba a tilasta mutum wai dole sai da takalmi ko kuma dole sai yayi ba takalmi. Da haka abu ne wanda yake ba tilasta, mustahabi ne. Da haka kowa ba bala'i ba ne sa takalmi, sunna ne mustahab. Yace bal in kana hafiyan salla hafiyan, in ya kasance zai yi sallah ba shi da takalma misali, to ya sallah shi ba takalma. Ba a ce ba misali ka shigo misali shi ba takalma kawai dole ya kai da ka ɗauko takalma ka sa takalma ka yi sallah takalma ko sallah ta, ba tilasta ba. Yace wa in kana munta'ila, in ya kasance kuma yana cikin takalman sa, salla munta'ila, ya yi sallah takalman sa. Shine misalin soja ana cikin gumurzun yaƙi cikin hilin daga, ya sa ranjas wanda ita sai ya cire ranjas ɗin nan ma zai sallah kan shi ma minti 5 yana cire shi, ko kuma a cikin yaƙi zai kai masa hari. Su kaga a wannan kaɗin ba za ka ce ma wannan sojan ba dole sai ya cire takalmi zai sallah. A kawai zai sallah da ranjas ɗinsa ne. Ko mutum da ke cikin gurin zahi kamar zahir da na baku misali, zahir rana, kaga akwai zafin, idan ka sallah ba takalmi akwai cutarwa. To kawai sunna ce, ga ranar sunna ga mustahabanci, ka sa takalmin ka yi mai kai sallah. Ai wa ba daidai ne, ya halitta. Yace illa li amrin arid, sai dai wani abu wanda yake bujurowa, shine misali najasa. Kana cikin sallah sai ka zo cewa takalman ka akwai mai najasa, kaga a nan wani sai ka cire. Kamar yadda haka ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana baiwa sahabbai sallah da takalman sai yake sallar, sai a malaka Jibril bai wa manzon labar cewa takalman sa akwai najasa.
Sai manzo Allah sai ya fidda, sai ya cire takalmin ya aje. Sahabbai ganin cewa manzo Allah ya cire takalmi, su ma sai suka cire takalmin su gaba ɗaya. An gane? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ku na kun cire takalmi lokacin da na cire? Suka ce, ai mun ga ka cire, shi sa muka cire. Annabi ce, ai ni labari aka bani takalman na akwai najasa, shi sa na fidda ko fa. Su kaga wannan hadisi ne ke nuna mana cewa lalle ashe ma wani lokuta manzo Allah na sallah takalmi ma, tunda har gashi ka ta kama wata rana ma da takalman yayi har ma ya fidda, sahabbai ma suka fidda. Kenan me yake nuna mana cewa ashe manzo Allah na sallah takalmi? Daga yin sallah takalmi sunna ne, ba bala'i ba ne yan uwa, ya tabbata a sunna. Mala ce wa iza naza'ahuma, idan hakan ta kama kana cikin sallah misali, sai ka samu labari ko kuma ka tuno cewa takalman nan naka akwai najasa, ka taka gwalalo ko ka taka wani abu ko ka taka wani abu ko ka shiga dushi da su akwai najasa, suna ɗauke da najasa, fala yad'u ma an yamini. To idan ka cire ɗin, kada ka ajiye shi ɓangaren ka na dama. Yace wa innama an yasare, sai dai ka ajiye shi a ɓangaren ka mai na hagu. Wannan adab ne da hudda takalmin ma ina za a ajiye. Kana cikin sallah najasa, ka tuno cewa takalmin ka akwai najasa, to in zaka fidda, ina kamata ka ajiye su? Shine ake ce man kar ka ajiye a ɓangaren ka na dama, ajiye su a ɓangaren ka na hagu. Malam sai ba da exception, iza lam yakun an yasari ahadun yusalli, idan har a ɓangaren naka na hagu din babu wani wanda yake sallah, kai kuma ya zaman to ɓangaren ka na hagu akwai wani mai sallah, kai kuma kawai grip sai ka cuta takalmin ka jefa mashi, shi kuma yana sallah, ka cutar da shi. Da haka hakan baya halatta. In ya kasance fa a ɓangaren ka na hagu din akwai mai sallah, mala ce wa illa, in ya kasance hakan, wada'ahu ma bayna rijlaihi, to yanzu ka ɗauko takalmin ka sa tsakanin kafafuwanka guda biyu, ka ajiye su a ƙasa tsakanin kafafuwanka. Yace bizalika, hakan ya tabbata, sahal amru anin nabi sallallahu alaihi wasallam, haka umarnin wannan ya tabbata daga wajen annabi, tsira da aminci Allah shi tabbata ga haka. Manzala ya umarni cewa idan za a hura takalma cikin sallah, shine aje ɓangaren ainihin hagun ba dama ba. In kuwa kasance ɓangaren daman misali akwai wani na sallah, to ka aje tsakanin kafafuwanka. Da haka yan wannan bayanin namu ko wannan darasin namu ya nuna mana cewa sunna ne, mustahabi ne, sallah takalmi ya halatta. Ana ma so ilfirabul mu'min, wata rana kai sallah takalmin, wata rana ba takalmi. Sai dai akwai wani abu yan uwa nake so in ja hankalin mu akan shi ne. A yanzu yan uwa muna tare da ci gaban zamani, masallatai akwai moket moket masu tsada, an kawo tafi masu tsada, wanda daga Dubai, wanda kaza. To kuma akwai takwali a titin gidanka, ko kuma akwai ɗauko laka. To a nan wani karkato takalmin ka kwarab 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 da laka a sama, ka shiga cikin masallaci duk ka ɓata masallacin da laka, ka ce wai sallar take takalmi. A'a, ana so mutum ya tsallace takalmin da zai sallar su kenan. Ma'ana ba dan an ce ba sallar da takalmi ya halatta kawai ko takalmin ka ka tabko kai sallar da shi. A'a, ka diba takalmin ba nisa, eh babu, ba dauda, saboda kada ku sa an ga. To yanzu misali, sallar takalmi sunna ne, mustahabi ne mai kyau, shikenan kowa shi takalmin shi ya sallah. Na dinga da Allah masallacin zai dauda kullum kullum, za a sayo laka, wani ya ka laka, wancan koli, wancan lallaɓe, ya ta ko ya zuba, kaga ba tsafta kenan, an ɓata masallacin kenan. Amma in zaka sallar takalmin, ya zama to ka tabbata takalmin naka sabo ne, in ma ba su alal aqall ka ɗore shi, ya zama to ba shi da wata dauda ko wani jisa a tattare da shi. An gane? Saboda a wancan zamanin guri ne wanda ke sahara, masu annabi rere ne a ciki a shin huɗu ta bar kaba ko makamanta haka. Su kaga ɗauko ni ma abu ne mai wuya. Amma mu fa yanzu akwai cakwali can, wancan titin an zub da ruwa can, an zub da gwalolo, kai kuma katako a hanyar zuwa masallaci, sai ka shigo da takalmin ka charar charar, ka shigo kai sallah takalmi da shi. Kaga abin da kai bai yi ba, saboda me? Ka sa wa masallacin mai dauda. Da haka sunna ce mai kyau. Ita ma sunna yana gaya muku a yi ta gurin da ya zama to mutane ne wanda suka san musulunci, suka fahimce shi, ba gurin da ana hawa su ban jifar la'arwala ba, kai ka zo ka sa musu rudani. Haka ya faru a wani masallaci, kawai wani bawan Allah ya zo kawai gurin da muna fama ne wallahi su iya sallar ma, kawai wani zo mana sallar takalmi, duk ya rikita su, suka kasa ganewa ma. So ba za a fahimce ka ba in sunna kai so kai, ba za a fahimce ka ba, ba za a fahimci karatun da kai so ka isar ba. Da haka ana suka ɗabbaka sunna inda take da me. Kuma wala yawa mu riƙa raya wannan sunna, masallatan mun ahlu sunna mu riƙa raya ta sallar takalmi. Wani lokacin liman ya sawo takalmi sabo kal, in ka so a kasuwa, dan Allah ka zo ka ɗabbaka wannan sunna da wannan takalmin naka sabo, wallahi zaka samu man ahya sunnatan, duk wanda ya raya wata sunna mai, wallahi Allah zai bashi lada da ladan wanda ya aikata irin wannan sunna. Mu riƙa ya ta amsa. Amma yanzu sirar, hatta misalin sirar ka ga liman ya sallar takalmi shi, alhalin sunna ne. Kal a bari ta mutu wannan sunna ta sallar takalmi, kal a bari ta mutu yan wa, a riƙa raya ta. In na su takalmi na sabo, in ɗabbaka wannan sunna da shi a saman tafi na masallaci, ya halatta yan uwa, ya halatta mu ɗabbaka ta. Kal mu bari suna ta zaman to ghariba ladan nas.
Kula da ahlus sunna wal jama'a, mutane sun fahimci sunna, amma za a yi wani abu kaga ya kawo rudani saboda ba a yin shi. Da haka yan mu riƙa raya sunna sallar takalmi ya halatta, sai dai in akwai najasa, an kujista shine a fidda. In aka fidda ma ba a kotan dama ba, ana ajiye a kotan mai hagu. Haka kai ma soja mai ranjas ya halatta sallar takalmin ka. Kana cikin gona akwai kaya akwai, ya halatta sallar takalmin ka, duka ya halatta insha Allah. Yan uwa, Allah sa mu gane wannan darasi na mai kai ƙoƙarin yaɗa shi, kai shari zuwa yan domin su amfana, mu yi tarayya da ciki da mu da ku gaba ɗaya insha Allah. Na gode kuna tare da Ammar Abdul Mumin Muhammad, ɗan uwanku, abokin kuma ɗalibi. Abinda.